To a nan ne nake mamaki a daren ma. Kaga an ce innahum anis sam'i lama'zulun.
Ƙwarai kuwa.
To a nan ne sai kaga haka kawai sai a ce wai wani iska ya kama shi, sannan da iska ya kama shi, to wai sai aka zo ake karatun Qur'ani, sai shi wai iskan wai shi aljani ne yake magana ta bakin shi wannan mutumin.
Ƙwarai kuwa.
Baka taɓa ganin rainin wayo irin wannan?
Ba ƙarami ba.
Ka san da shi ne masu ƙarya suna suka hana wasu shaguna, suka rufe shagunan 'yan tsubu, su kuma sai suka buɗe nasu sabo.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Abin da ya faru, sun zo sun kori irin su rubutun sha, su layu, 'yan dabaru dai da gara da ake yi.
Da 'yan bori.
Na cin abinci, suka kori 'yan bori. To bayan sun gama kore 'yan bori, suka ce shirka ce. To sai ga su kuma kawai duk inda ka je ka tadda babban masallaci na masu ƙarya sunna, to za ka tadda an yi shaguna kawai na bokan zamani.
Ƙwarai kuwa.
Eh, boka ne na zamani kawai lafiyayye, saboda ciki zaka ga ga hayaki can, shi ma boka ba yana bada hayaki ba?
Yana bada.
To shi ma nan gaya ga hayaki cikin shago, amma an yi wayo, an mashi silin, an yi rubutu, an sa larabci, sai aka ce shi wannan hayaki ne.
Da shayi.
Ah, shi ma can boka ba itatuwa ne yake bada hayaki ba?
Ƙwarai kuwa.
Boka ne da wayo, koran wasu suka yi suka kawo nasu.
Yake. Ga hotunan shaidanu kuma.
Ana nan kuma sai kaga an yi hotuna kawai irin wai hoton aljani ne ya buɗe haƙuri. Kai ka taɓa ganin aljani ne? To ya kai hoton shi?
Wallahi.
Ɗare ne wayo. Allah ya gaya mana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Ƙwarai ku.
Ba ku ganin su, suke ganin ku. To tunda ku ba ku ganin su, ya kai hoton su ya ustaz?
Gaskiya ne.
Kawai sai a yi hoton wasu haƙora, a yi hoton wasu kunnuwa, a yi haka, a zaro idanuwa, sai a ce hoton shaidan ne, sai a liƙa jikin abun hayaƙi. A bakin masallacin masu ƙarya suna kuma sun kori bokaye.
Kuma shi asibiti za da ya samu
Eh, shi da ya samu matsala a ma yana samun matsala da shi da 'ya'yan shi, ba inda za su sai asibiti, renin wayo ne.
Yana da fayil ko ina.
Eh, duk inda ka je zaka ga sunan shi da sunan 'ya'yan shi a can asibiti na gaskiya da gaskiya. A auna shi a komi. Kuma ana iya zuwa wata rana ma a ce wallahi da yake bai ji daɗi ba yana asibiti. Kai kuma ka tsaya kana jiran shi ya dawo saboda kai sakare ne ya baka magani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. To duk shagunan masu ƙarya suna, billahi azimi, wannan masallatan da zaka ga sun jera shaguna, duk inda ka leƙa zaka ga an yi daga irin su habbatu sauda ne, su ma'u zamzam, su wannan hayakin, su ma'u kal, su wace shegantaka, kawai kaya ne na bokanci lahiyayye na zamani. Da bokan da muka sani ai zaka ga ya sa gashi ne saman kan shi ko ya sa layu, ya sa kaza.
Ƙwarai ku.
To yanzu ustaz zaka tada kawai ya tsehe geme, ya naɗe wando, ga aswaki yana riƙe, amma boka ne, billahi lazi.
Haka yake.
Wallahi tallahi boka ne. Duk kare. To ai zaka ga mata sun taru suna masu layi, shi wa zai bada maganin mallaka a cikin wannan shagon.
Ƙwarai ku.
Zai bada wani abu ya ce wa mace ta matsa wai can ga gabanta. Kai yanzu saboda Allah ustaz, mata mutane zaka miƙa wani abu ka ce ta matsa shi, ta matsa ina to?
A shagon rukiya.
Eh? Kuma gashi an zo ana ruqiya Alaramma.
Ai.
Wai ruqiya wai shine za a zannar da mutum fa. Kuma idan ka tara mutum 50 masu wannan jinya wanda za a ce aljani ya shiga cikin jikinsu, to sai ka tadda cikin 50 ɗin nan 45 duk mata ne.
Duk mata ne.
To haka su maza ba su yi. Yanzu asibiti na gaskiya in ka je ba za ka tadda ga majinyata maza ga majinyata mata ba? To me yasa shi wannan abin da za a ce ruqiya mace ke yi? Hmm? Kawai ka kai ɗiya ka koma ta ka kai ma wani garsa ƙiƙin ƙato ya daƙume ta, wai ya riƙe ta, wai aljanu ne suka taso. Su ma kuma mata ka san akwai ta ɓera ɓari.
A ƙwarai kuwa.
Duk shirin wannan ƙarerayin da mace za ga an shirya wannan abun, kuma ƙarya take yi.
Ƙarya take.
Saboda idan tana da wata buƙata ne, in ta san in ta faɗi maka ba za ka yadda ba, to sai ta goya da cewa tana da aljanu. Da an zo ana mata karatu kawai ta kama wannan rikicin, kawai ta nuna aljanu gare ta can, wai aka riƙa magana, wai aljanin ne ke magana. Da an ce to me matsala ki, sai ta ce wannan matar da yake nema ba a biya arzikin shi ba ce.
Sako ya isa.
Sako ne take so ta isar, munafuka. Hey, aure, billahi la ilaha illa huwa. To ga kuma ustaz tsaye sai ya ce to kaji sun fara magana. Eh?
Ko dalilin auren ya ci baya.
Eh, ko dalilin aure a ce nan ne matsala ta sami mutum. Sharruka ne kawai iri-iri, masu ƙari suna sun haɗa mutane in alaramma. Yanzu karatun nan da nake, na tabbata mai matai yana ji.
Ƙwarai kuwa.
Ita ma matai za ta ji. Alaramma.
Tana ji, har gaskiya ne.
Mutum ne. Mutum ne matar shi take mai irin wannan renin wayo na zancen iska. Sai na gaya mashi, na ce wallahi tallahi ƙarya take. Shi kuma sai ya ce a'a. Ya ce ko na wasu ƙarya ne, ita nata ba ƙarya ba ne, wai saboda ba yarukan da ba ta yi, tana yare kaza, tana yare kaza, renawa za ta yi ta kalmasa harshe. Sai ce ai tana yare kaza, tana yare kaza, saboda haka wannan abun in ka ga yadda jikin take jijjiga in suka hau, na rasa yadda zan in kwatanta mashi. Yanzu yana jin karatu na abun da Kawai sai Allah ya taimake ni sai suka rabu. Da suka rabu sai ya zama ta hannuna take so ta biyo a maida ta. Ba yadda za a yi te wata lahiya ba ta tada mai wannan iskan ba.
To.
Da aka rabu ko ta ruɗe kan so take a koma. To da aka biyo ta wurina sai muka fara magana da shi, na ce mashi to ta matsu akan a maida ta, na ce amma alfarma ɗaya za ka yi mani. Na ce ka zancen iskan da muka yi, ka ce kai baka yi da ta gaskiya ne. Na ce to tun da yanzu duk duniya ba ta da buƙata irin na ka maida ta. Na ce to zan kafa mata sharaɗin cewa zan maida ta, amma da sharaɗi duk da ta tada iska zan ce ka sake ta.
To.
Yanzu an yi shekara 10 tana ji yana ji, kuma wallahi bata ƙara tada shi ba. Ƙarya ce lahiyayya kawai.
Ƙarya ce.
Duk wanda kaga ta maka wannan renin, wallahi tallahi reni ne, ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Shin shi aljani mutum halitta ne mai zaman kanshi, mukallafi wanda shi ma an aza mashi doka akan shi.
Ƙwarai kuwa.
Kai ma dan adam mutum ne mai zaman kanka wanda an ɗora maka doka. To ya aka yi ɗaya zai shige cikin ɗaya, kuma kowanne bawa ne wanda Allah ya aza doka akan shi, ba ƙwaro ba ne. A ce ɗaya ya shige cikin ɗaya, har ɗaya na magana da bakin ɗaya.
To.
Haba malam, don Allah ku taya ni karatun nan.
Ai abin ya zurfi ga zukatan jama'a.
Eh, abin ya riga ya zurfi malam. Kawai yarinya karama irin nawa ta ce ma ita ma iskan gare ta.
Ƙwarai ko.
Yaro ƙarami in bai son karatu ko an kai shi wani wuri bai son zama, shi ma kawai ya burke ce iska gare shi, sai a ce ai da iskan shi suka dawo an maido shi. Kuma wani ko wata zai zama jinya ce gare su, amma shi mai magani irin wannan masu ƙarya sunna su suka ɗora su kan cewa iska ne. Shi jinya ce gare shi wanda yake da buƙata a kai shi asibiti a auna a gano ciwon shi. Kila yana da wani mugun ciwon da in ya kwanta ma yana mafarkai ko typhoid ko wani abu. To kai baka da ilimi akan haka. To da an zo aka kawo ka, ana kawo ka Islamic chemist, wato wurin bokan zamani, kawai shi kenan sai ya ce maka iska ne. To kai kuma sai ka yadda tunda iyaka basira ka kenan.
Gaskiya ne.
To daga nan duk inda ka je kawai sai ka riƙa cewa wallahi iska ne gare ni, amma taba kai ni magani wuri kaza. Ya aka yi kasan iska gare ka? Bokan zamani ya gaya maka.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu misali, ai likita zai auna ka sai ya ce maka to awon nan da kai ya gano cewa kana da typhoid. To tun da ya auna ka ya ce kana da typhoid, shin duk inda ka je aka tambaye ka me ke damun ka, me za ka riƙa cewa?
Typhoid.
Typhoid. Kai ka auna ka gan shi? Likita ne ya gaya maka, ka yarda da shi. To shi ma wani mai matsala yana da ciwon da yake da buƙatar ya je asibiti a mashi awo a bashi magani. To an riga an mai ƙarya an ce mashi iska ne. To duk inda ya je neman magani sai ya riƙa cewa iska ne.
Ƙwarai ko.
Saboda shi kuma mai magani yana da sirrin abu guda ɗaya. Ya san idan ya ce to ciwo ƙarami ne, to ba yadda za ya samu kuɗi da kirki wurinka. Saboda haka sai ya sauri ya ce to matsalar ta kama iska ya riga ya shiga. To shi kuma iska bai da iyaka kuɗi.
Ƙwarai ko. Ya gare. Subhanallah.
Saboda haka ina tabbatar maku duk abin da ka gani cikin irin wannan Islamic chemist din, 99.9 duka ƙarya ne.
Gaskiya ne wannan.
Ciki in akwai dabino ire-iren su ne gaskiya.
Da ruwa in
Kasa suna hada da dabino.
Ƙwarai kuwa, suna haɗa.
Ire-iren wannan.
Ajiwa.
Yau a dabino shi ma na Allah da annabi nake magana, ba na ajiwa ba. To ina tabbatar maku waɗannan shaguna da kuke gani duk na bokaye ne a bakin asibiti. Duk wannan abubuwan za ka gansu yawanci bakin asibiti suke tarewa, sun san mata sun yi zuwa wurin kaji ɗaya.
Ƙwarai.
To sai bakin masallacin masu kare suna, saboda nan ake jawo hadisan. Kuma abin sai a ce maka ai kambun baka ne ya kama ka. To da kambun baka da wannan zance a ce iska ya shige ka duk labari ɗaya ne. Kuma kambun bakan sai a ce to ai baki wanda ya kama annabawan Allah, sai mace ta ce gaskiya kam.
Labari ɗaya ne.
To ya za ta yi? Da ta fara masa sai a ce to abin da ya ce annabawan Allah, sai a ce ito ai kuma a ce da imani.
Ƙwarai kuwa.
Duk in kana so ka ga suna kwance kullin su su tadda irin wannan mace za a yi to wannan ki barbada mashi ga abinci cikin shagon mai kare suna fa a bakin masallaci.
Haka.
Za a ce a barbada maka kai. Kuma duka abin da za ta kara din ƙarya ne kawai ta cinye, saboda da kaji tana cewa bata da kuɗi ko wani abu, to da ta je wurin mai irin wannan bayanin da ya ce ai wannan kina barbada mai an gama, to take za ga ta kwance wani kulli.
Ya kuɗi.
Ta ɗauko adashi.
To.
Kuma yanzu kai saboda Allah ku riƙa tattara matanku ku amince ma waɗannan mutanen, ku riƙa tura matanku wannan wurin har jinya ta kama wata mace a ce wai ta je a yi mata ruqiya, wani ya zanna ya riƙe ta ana karatu tana hizge hizge, wani na ƙara dakume ta yana riƙe ta.
Wallahi.
Kai wannan abun yayi daidai da hankali? Kai.
Abin bai yi ba.
Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, ya ce yulquna sam'a wa aktsaruhum kazibun.
Kazibun.
Sai ya ce wa shu'ara'u, mawaƙa, yatba'uhumul ghawun, masu bin su sune hallakakku. Sai aka ce me su fa su? Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun? Ba ga suna ɗimuwa a cikin kowane abu, komi faɗi suke yi. Sannan kuma wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Shi mai waƙa shi zai ɗauko maganganun da ya tabbatar ba a yi su ba, ya shirya ya tsara kawai. Kai da ake gaya ma abun ka san ba haka ba.
Haka ne.
Shi ma kuma wanda yake faɗi ya san ba haka ba ne, masu sauraro ma sun san duk ba hakan ba ne, amma kuma shi kenan dai normal ne, shine waƙa.
Haka take.
Ina fata an gane.
Kwarai kuwa.
Zai shiryo wani labarin da kai ka san wani abun ba a yi shi ba, shi ma mai sauraro ya san ba a yi ba. Saboda ai wani mai waƙan nan zai tambaya da ya he ka bada kuɗin, sai ya tambaya ce ya sunan shi.
Kwarai kuwa.
A wurin waƙar nan zai tambayi sunanka.
Haka yake.
Kuma sai ya lailayo.